To masu kallonmu, ga wasa nan an take an raba rana tsakanin Shagon BC ƙarami da kuma Dogon Alasan masu kallonmu. Dogon Alasan ɗin dai shine wanda ya fi Shagon Bisin tsayi daga ɓangaren Jamus, shi kuma Shagon Bisin ƙaramin shine gajere mai hula a ka daga ɓangaren wato kudu.
Musamman na ɓangaren arewa da ake zuwa yau gobe jibi gata, to Allah ya kawo mana ƙarshen zuwan da ake yi. Ga su Alasan sun zo, amma fa 'yan dambe mu namu mu kawo ne. In kun riƙe 'yan damben ku, to za su zauna da ku su kwana 2, amma fa in ba ku riƙe ba, Aminu ba ne iya aikin da zan yi da kuma tsakanina da su na san yadda yake. Sannan kuma saura na ku ne riƙe su kwana 7 a cikin riko da za a yi masu guda 100. Iyaka zan yi guda 5.
Kai ta kara gyara da.
Saura 90 naku ne. In sun buga kuna ba su, to za su zauna. Sannan kuma duk abin da ake nema a yi mun yi, Allah kuma ya dafa mana, mun kama mun kawo. Sannan ku sani daga ɓangaren kudu da arewa da gurma da ɗan kallo, ba za ka zo gidan nan lokacin ba za ka biya kuɗi ba. Ka da sake ƙarya ba ta sa amarya lalle. Nan kai ka san an ji wani abu, nan ma ka san an ji, nan ma ka san an ji, to kuɗi ake badawa a kawo. Kai ma sai ka bada kuɗin ka, sannan za a tattara a basu a iya riƙe su.
To ga dai wannan wasa nan. Ayya! Wallahi Dogon Alasan dai ya sheƙe Shagon BC ƙaramin masu kallonmu. Wallahi ya kashe shi. Gashi nan yana cewa yaro ne masu kallon. Gashi nan an daga hannun shi. Dogon Alasan ya kashe Shagon.
Sannu na yau da na gobe, sannu madanji ya goga fadanji ya son can bale da bawan sarki da ɗabale madan yau mata, ka cika ganin maza kamar yan mata. Kashe mutum a gafar dama, tuna ka gare na ya ba ci banga ka buge wani ba barin amana tsoro, yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuwo ba na fura ba. Dan auduga da goro na dan ana a shagon mafara na zaune bai ga gari ba sai dai gari ci gaba.
Musa wato garkuwan Bahagon Musan Kaduna kenan, shi ma ya sauka birnin jihar Katsina masu kallonmu. Ga kuma Muhammadun Gurmaɗa na an ɗauko waƙarsa. To, Ciyaman Aminu Nasta ya haɗa Muhammadun Gurmaɗan da garkuwan Musan Kaduna masu kallonmu. Shi ma Muhammadun Gurmaɗan gashi nan an zo gaisuwa gurin Muhammadun Gurmaɗan, su Sangom, su garkuwan Yahaya da Yahaya Tarasan duka sun zo gaisuwa. To, Jiniyo Ramadan ɗin kenan, Alhaji Inusa mai agogo gare ka, Hali Kwastan kai ma gare ka. To, Alhaji Hali Kwastan da kai da Alhaji Badamasi Alhaji kan mafari da wato babban kandami shi ma Alhaji Inusa mai agogo, ga dai gwanin naku nan kuma wato Jiniyo Ramadan ɗin masu kallon mu. To fa, shi ma sun hallara birnin dukkan jihar Katsina yau yau ɗin nan masu kallon mu. To, sifika na babu raga dai yaron naku nan kuma. Alhaji Mutaru Duniya da kai da Anas ɗan Nayaba kuma ga gwanin naku nan Jiniyo Ramadan ɗin. To, ga Ciyaman Aminu Nasta nan ya taho da Jiniyo Ramadan ɗin gaban ɓangaren Gurmaɗa. Ga Bahagon Kuci nan ya tare shi, ga shi yana cewa mata ne. Alhaji Inusa mai agogo gare ka. To, ya hayan Tarasa ya ce mai yaya. To, ga dai Ciyaman Aminu Nasta nan ya ƙara tahowa da shi ɓangaren Kudawa, su ma yana cewa wato mata ne.
To, ga kuma Kudawa nan su ma sun fito sun tare shi. To, tawaga Alhaji Tanko ko kuma Alhaji Mannan ɗan Galadima. To, ga sunan dai a ɓangaren Kudawa, Junior Ramadan ɗin ne dai a gyan. Alhaji Nasiru Wamboy, ga dai yaron naka nan, ga shi nan an tare shi, ga kuma to, dan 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 dan. To, ga Garkuwan Dutse, ga kuma Junior Ramadan ya ce mai wai to ya mai huɗu masu kallon mu. To, to, ga dai Garkuwan Dutsen nan. To, dan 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 dan. To, ya ce mai huɗu, shi kuma ya ce mai biyu. Junior Ramadan ya mai huɗu ya ce, shi kuma Garkuwan Dutse ya ce ya mai uku. To, ga karen gida ga kura masu kallon mu. To, dan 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 masu kallon mu. Wallahi an hargitsa ma filin, ga Junior Ramadan ɗin nan kamar ya haukace ma. Alhaji Inusa, gare ka. To, masu kallon mu. Alhaji Inusa gare ka, Hali Kwastan gare ka wallahi. Eh, Gamba Baba na in kuzo kai ma gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, mu taru duniya gare ka. Eh, Anas ɗan na yaba kai ma gare ka. Dan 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 dan. Alhaji Hali Kwastan gare ka. Alhaji Nasiru Wamboyi gare ka. Isiya CPS kai ma gare ka. Dr. Banya gare ka. To, ga dai ogan ɓoyen nan a tsakiyar birnin dukkan jihar Katsina a Dabta Mamman Shata Open Theater. To, ga kuma tawagar Alhaji Yahaya bin Yusuf Kash Ankari nan an haɗu, Yahayan Tarasa da kuma Alasan ogan ɓoyen masu kallon mu. To, ciyaman na Gurmaɗa Dabta Baban Gida gare ka, mai girma sarkin yamma gare ka, Abu Sa'adu mai nato dudu kana cikin gidan kai ma gare ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To, ga dai Alasan ogan ɓoyen nan, ga kuma Yahayan Tarasan, kowa yana ɗaura hannunsa masu kallonmu.
To masu kallonmu, ga wasa nan an take kuma tsakanin Garkuwan Dutse da kuma Jiniyo Ramadan masu kallonmu. Eh, Garkuwan Dutsen dai shine mai gajeren wando ashkala daga ɓangaren kudu, shi kuma Jiniyo Ramadan ɗin shine wato mai baƙin wando da fari daga ɓangaren Jamus. Eh,
Yana gayyatar 'yan jarida, zai je ya tattauna da su ya ba su tarihi.
Ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
Ya ba da mota 206, ya ce amma fa yana so ya ga Alasan.
To, ga dai wannan wasa nan.
Ya ga ya ga Garkuwar Dutse, ya ce iya ma mutum takwas in suka yi sun biya shi. Wai Allah, 206 ta.
To, ga dai wannan wasa nan masu kallonmu.
Dan ba waye an sa dala bai uba kaga kanawa la. Wai Allah.
Kaɗan gyara.
Wai uba ga wani akwai ido.
Ayya! Ayya! Ya masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallonmu. Sufi Ibrahima wa Musa, wallahi Garkuwan Dutse dai ya hallaka wallahi Jiniyo Ramadan ɗin masu kallonmu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kaluquna, subhana razuquna. Ga Alhaji Manna ɗan Galadima nan na Alhaji Tanko daraktan maginan ya zo ya liƙa mai kuɗi masu kallon mu. Gashi nan an rufe shi da kuɗi, wallahi gashi nan ana ba Garkuwan Dutsen kuɗi masu kallon mu.
Sannu da fama Baleri, sannu da fama ɗan Abdu, sannu da fama Badar da kaji da bayi na kan da ɗan namijin duniya wa gaba ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. In ka ji an yaba yaro wallahi ba bido babba ba. In ka ji an yaba maulo halama ba bido goge ba. In ka ji an yaba damben mutu a mai kuri ba tuno batun shago ba. Ɗan ado mai hagun mai dama ya hagun takiya ka koma dama. Yan maza ku ji kiɗin ku tuturu na bakura duna mahaukati na yamma gari ni rigima ara mai ɗime ko irma mutuwa ina ruwanki da tsoho kai su lafiya gidan ɗan gangu. Sanu da fama ɓale da sanu da fama ɗan Abdu, sanu da fama Badar da kai da bayi na kan da ɗan namijin duniya gaban ka da ƙarfi goge mai kashe maulo. Samji idan hakin da kalamuno lafiya a kai maki gawa yaro gafara ka ga sababi nan ka da arabu ta fari malam baka san alƙanin ajali ba sanu daɗi ba shi da mutuwa ke daɗi kina kai.
To masu kallonmu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Subhana kaluquna, subhana razuquna masu kallonmu. Wallahi ga ogan boyen nan a birnin jihar Katsina, kuma a gaban mai gidan nasa wato ciyaman na jamawa na wato birnin jihar Katsina Alhaji Nasiru Wamboyi a zaune a gaban shi masu kallonmu. Kuma an koma ɓangaren cin gasar mashin ɗin mai girma. To, sangon na kawo ji kenan shi ma masu kallonmu. Masu kallonmu, an rikide kuma an koma Damban cin gasar mashin ɗin mai girma gwamnan, wato Sadaukin Kaita, ɗan amanar mai girma gwamnan jihar Katsina. To, yi bayani.
Ya yi qualify dogo na babu alkawaji ya ba da babu ya ba shi kisa, ya yi qualify.
To, masu kallon mu, kun dai ji abin da Ciyaman Aminu Nastan ya faɗa a game da gasar cin mashin ɗin mai girma Sadaukin Kaita, ɗan amanar gwamnan jihar Katsina, wato shi
Wasan 'yan mage da Junior Ramadan wanda za mu samu mai rama.
Bin Bahagon Bin Sama'ilan ya riga ya bada wato winning, ya ba wa shi Sangon na Kawojin winning, don haka an ɗaga hannunsa, shi Sangon na Kawoji ya yi nasara kenan. A gurguje, ga dai Bahagon Bin Sama'ilan, gani kuma ga Ali Ramos, za a fafata wannan wasa. Wato kun ga an ɗaga hannun Sangon, za dai ku ji bayani a gurguje daga bakin Bin Sama'ilan. Biyu, ya aka kama da wannan kisa?
Abin da ya sa Abin da ya sa na bada wannan kisan, saboda mi haka Allah dan bannan an fi ƙarfi na.
Sai ka buɗe murya sosai.
To, gaskiya ba mu taɓa damba da shi ba, ba mu taɓa damba da shi ba.
Rauni bane, ganin da maka ne yasa kai ka bashi kisa, ko wani abu akwai abu da ya sanya?
Gaskiya ganin dama ne yake yanzu
Ganin da maka ne kawai yasa ka bashi kisa. Masu kallo, kun ji abin da shi Bahagon Biyun ya ce game da wannan damban mashin da ake fafatawa a nan gidan damban jihar Katsina, damban shi da Sangwam na Kawoji, inda Bahagon Biyun ya faɗi dalilan shi wanda kuka ji kamar dai daga bakinsa, kamar dai da ya ce ba sa dambe ba wannan ɗinsu bane ba, shi ya sanya ya ɗaga ya ba shi kisa.
Eh, na cin gasar mashin ɗin mai girma wato Sadaukin Kaita Haruna Mai Wada. Masu kallon mu, ba ta an gama damban Garkuwan Dutse da shi da wato Jiniyo Ramadan ɗin, wanda shi Garkuwan Dutsen ya kashe Jiniyo Ramadan ɗin, sai ga wasa nan za a yi tsakanin Yahayan Tarasa da kuma wato Alasan Ogan Boyan. Masu kallon mu, to ga dai Ogan Boyan nan shi ma yana ɗaura hannunsa sakamakon fafata wannan wasa da za su yi yanzu da shi da wato Yahayan Tarasa. Masu kallon mu, ga Jiniyo Ramadan nan kusa da shi, shi ma masu kallon mu.
Ɗan dambe, idan Allah ya kai ku fitowa da wuri, sannan ranar Alhamis idan Allah ya kai mu za a yi aika shukura na Mamman. Ranar Asabar kuma muna aika saboda ka na hulfi dala Ta Amurka ya bada, ya ce ga ta nan.
Kai!
Kai ya uban da kai kaga kanawa.
Wallahi ga daloli na ana liƙawa. To masu kallonmu, ga wannan wasa nan an take an raba rana tsakanin Yahayan Tarasa babba da kuma Alasan Ogan Boyan. Masu kallonmu, ga dai wannan wasa nan, mai dogon wandon shine Yahayan Tarasan daga ɓangaren wato Gurmaɗa, tawaga Turmin Zinare kenan, Alhaji Yahaya bin Yusuf Kashi Ankari, da kuma tawagar Bindiga Turakun Yaƙi, Alhaji Gambo Baban Yan Kuzo. Gashi nan an take an raba rana. Mai gajeren wandon kuma shine Yahayanta, wato shine wato Alasan Ogan Boyan daga ɓangaren wato Jamawa, ɓangaren arewa kenan. To Alhaji Hali Kwastan gare ka, wallahi Nasiru Wamboyi kai ma gare ka. Alhaji Inusa mai agogo kai ma gare ka, Yariman Hiliya gare ka, Anas ɗan Nayaba gare ka, wallahi sifika na garin Babura gare ka.
Alhaji Nasiru Wamboyi, sarkin yamma.
To.
La hawla fi sa'atillah.
Wallahi Abubakar Kalambaina, kai da Alhaji Bashir Operation Manager kai ma gare ka, Yusuf Yalo gare ka, Bashir FKD gare ka. To masu kallon mu, gashi na an fara bakacin yan banza.
Ko gare oya a banza ya tsufa. Ina oya, ina wannan yara wani Allah oya da shi da bila suka zuba gefe a kan oya ina kan.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Wani Allah na ha ga dan wannan ya tarasa.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu.
Garkuwar Bahago.
Yahayan Tarasan da kuma Alasan Ogan Boyan.
La hawla fi sa'atillah.
To ga dai wannan wasa nan.
Kai tashe.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. Mai girma sarkin yaƙin Alhaji Haya. To masu kallon mu, wallahi Aminu Fansi gare ka, wallahi Bigi Sakkwata kai ma sarkin yaƙi gare ka, Ahmad Makere gare ka, Bello Oscar gare ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dabta Alhaji Baban Gida, ciyaman na Gurma da kai ma gare ka, eh, ciyaman na Jamawa, eh, Umar Faruku da Sakkwata kai ma gare ka. Subhanallahi, Alhaji Sani Mai Goro, kai da sifika na Babura, wallahi gare ku. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga shi nan, wallahi kowa yana aune aune.
Su ba masu aikin ne. Wala uban nan kai sarki, na gaya maka laifin amana tun da kaya daji, laifin uwan gida hana daɗi.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, kowa yana ƙoƙarin ya kai nasara. To ga dai wannan wasa nan, wallahi DPO kan giwa gare ka, wallahi tallahi, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan, Oga Boye ya hayar Tarasa, Alai Bashir operation manager. Ga dai wannan wasa nan, Bashir FKD kai da Yariman Iliya, wallahi ga dai wannan wasa nan, kai kai lokaci.
A sha ruwa a koma nan an wahala minti 3.
To ga dai Yahayan Tarasan nan, garkuwan Yahayan yana watsa mai ruwa. Eh, gashi nan za a koma haɗari na biyu masu kallon. To ga dai haɗari na biyu na an ƙara dawowa wannan wasa masu kallon mu. Dare dai yayi, amma al'umma sun tsaya su kalle da wannan wasa zai kasance tsakanin Yahayan Tarasan da kuma Alasan Ogan Boyan. Ga dai wannan wasa nan.
Ga Alasan, ga shagon garkuwa, ka san aiki ga Yahaya.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. Allah san Ogan Boye ya hayar Tarasa, Allah san Ogan Boye ya hayar Tarasa masu kallon mu. Ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan. To masu kallon mu, ga shi nan ana bakacen 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan.
Wala hawla wala quwwata illa billah, la ilaha illallah.
To masu kallon mu, ga dai shi nan ana bakacen 'yan banza. Ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan an kusan zuwa bakin iyaka. To ya hayar Tarasa, Ogan Boye, ga dai shi nan masu kallon mu.
Sallallahu alaihi wasallam. Wani Allah na la hawla bi sha'atillahi.
To ga dai wannan wasa nan,
Quwwata illa billah.
Ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, ga dai wannan wasa nan. To ga shi nan alƙalin wasa ya rukume su.
La hawla bi sha'atillahi. Koma gefe. Wala hawla wala quwwata illa billah. Babba da babba ana mugun aiki. Wani Allah.
To ga dai wannan wasa nan masu kallon mu, ga dai wannan wasa nan, Alasan Ogan Boye ya hayar Tarasa.
Allah san garko ba hago yan sanda. Wai Allah wai. Wai uban nan kai ta.
To masu kallon mu.
Wai Allah. Shi ke da cikar araba su.
To sakamakon dare ya yi, alƙalin wasan ya raba wannan wasa haka masu kallon. To masu kallon mu, a gurguje dai ga Alasan ɗin can ya fita,